Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. 'Yar Najeriya kashi na 21. Saib ko mutuwa ya a zaune saboda tsabar bakin ciki. A daidai lokacin ne kuma mama ta ƙaraso, amma ya kasa fitowa ya buɗe mata motar kamar yadda ya saba. Sai ita da kanta ta buɗe ta shiga. Ganin shi kamar a daskare inda yake zaune ta ce, "Sai lafiya?" Sai ya ajiyar zuciya, sannan a hankali ya ja mota suka fara tafiya. Sun yi nisa sosai da Abuja har sun shiga Mina. Ya ce, "To mama, biki tambaye ni buƙatar da na ce miki ina da ita a wurinki ba, tunda ni ma na yi duk abin da kike so." Mama ta tattaro duka hankalinta ta bashi, tana addu'a Allah ya sa ba cewa zai ta je kace ta ba baban Zabiya haƙuri ba. "Ina jin ka," ta faɗa cikin taraddadi. "Rana ita yau Fa'iza za ta tare ko?" Da sauri mama ta ce, "Eh mana." Ya ce, "To ke ma ranar za ki tare a gidan mijinki. Ina nufin na yi miki miji har na bashi sadaki." Saura kaɗan mama ta saki wani gundume man ashar. Ta ce, "Sai kanka ɗaya kuwa? Kai ubana ne ko ƙanin ubana?" Ya ɗan kwantar da kai yana sanyaya muryarsa. "Mama, addini ya bani dama zama waliyinki. Na gaji da ganinki a haka mama. Ko shi alhajinmu na san zai yi farin ciki da hukuncin da nazarta a bayan ransa. Na haɗa ki aure da mafi kusanci da shi a amintaka da amana, wato Daɗi Barista. Shi ma bai taɓa cewa yana son ki ba. Ni ne na nemi alfarmarsa, kuma albarkacin son da yake min nan da nan ya amince, ba dan shi ma yana da ra'ayin sake auren ba. Mama, ki rufa mana asiri, ki siya mana mutunci, ki koma ƙarƙashin igiya aure. Ya fi miki alkhairi akan duk wannan rayuwar siyasa. Rayuwar da babu komai na neman lahira a cikinta, sai neman duniya ko ta halin ƙaƙa. Idan kuma kin ƙi mama, to ni ma gaskiya Fa'izan nan ta sha zamanta a gaban iyayenta. Kin ga sai mu taru mu da ke mu ci gaba da zaman mu dukan mu gwagware." Yana gama faɗar hakan ya hau fiyatar hanci kamar yana kuka. Mama ko ta yi shiru kamar ruwa ya cinye ta. Ba auren ne ya fi ɓata mata rai ba. Irin ya rasa wanda zai haɗa ta da shi duk tarin masu son aurenta sai wannan tsohon lauyan. Me na sama ya ci bare ya baiwa na ƙasa. Ba ma wannan ne babban abin damuwar ba. Barista Dalha ba irin Bello Wamakko ba ne. Shi ba zai jiyu ba. Tsayayyen mutum ne ɗan ra'ayi kamar Sahib, wanda har 'yan uwansa lauyoyi ma suna shayin aiki da shi. Barista Dalha Yakubu tsohon ɗan boko ne, jajirtacce kuma jarumi. Ta sani ma shine yake zige mata Alhaji Wammako, kan ya bata dama da yawa tana yadda ta ga dama da shi, har yake ɗan tsawatar mata wani abin. Ina ga yau a ce shine mijinta. Amma Sahib sai kuma ta kasa ƙarasawa. Siyasa ko mama? Aikin gama ta kenan mama. Yadda zan haƙura in zauna da Fa'iza akan bana son ta, albarkacinki saboda zaɓin ki ce. Haka nake so ke ma ki yi haƙuri ki zauna da babana barista, albarkacina, dan Allah mama. In dai kuɗi ne babu irin wanda baki taɓa kamawa ba mama. Kuma idan kika juya su sun ishe ki rayuwa, a nemi lahira kuma ta hanyar aure. Ashe gaskiya ne da ake cewa kana haifar ɗa ya zo ya fika hankali. Dan mama ta kasa cewa komai har suka shigo Kano. Saif ko na ta luguguita mata zuciya da nasiha da lallashi da ban baki, har sai da ta furta masa cewar ta amince za ta auri barista Dalha. Wannan murna ce ta sa sai bai zauna a gida har tsawon kwana 3 bai koma Zaria ba. Sai dai ta waya kawai suke magana da Daɗi. Ya gaya masa kuma nasarar da ya samu na amincewar mama. Barista ya ce, "To alhamdulillah, idan ka da sai mu je gurin aminin mahaifin nata tare da baffana." Abu kamar wasa karamar magana ta zama babba. Hatta Baffa Haruna da Malam Sagiru sun halarci ɗaurin auren mama da barista Dalha daga Wammako. Duk da ba wata gayya mai yawa sai biyai ba, ita mama ko ɓoyewa ta yi. Ba dan tana son Fa'iza ta tare a ɗakin Sahib ba, da ba ta yarda da wannan aure da sauƙi haka ba. A ganin mama ta wuce da ajin barista Dalha, sai dai kuma ta sani babu wanda Sahib ke gani da kima a duniya bayan ƙanin mahaifinsa kamar shi ɗin. Sannan yadda ya tsaya akan rayuwar Sahib ɗin, shi kaɗai ya isa ya sa ta karɓi auren nasa, dan an ce mai ɗawawa. A ranar da aka ɗaura auren Sahib ya ce a ranar za ta tare, babu wani taron da za a yi, kuma shi ne da kansa zai kai ta har Zaria ɗakinta. Nusaiba ko bata tashi tashin hankalinta ba sai ranar. Ta sa kuka wurjanjan, da haka Sahib ya ce ta bi mama su tare, kuma ya bata nan da watanni 3 ita ma ta fito da miji ta yi aure idan har Shahid ɗin da gaske yake. In kuma ba da gaske yake ba ita ma zai mata irin auren da yawa mama. Yanzu gidan Wammako ya zama na Sahib shi kaɗai, dan a rana aka kawo Fa'iza. Sanato Ladi bata san da zancen auren mama ba, dan ta ɓoye mata. Amma sai abin yi wa Hajiya Ladi daɗi, dan ba ta son Fa'iza ta zauna da uwar miji dama. An kawo Fa'iza da yamma, bayan magariba kuma ta je sassan mama dan su sallama. Mama ta yi mata nasiha daidai gwargwado da faɗin, "Fa'iza, sai kin yi haƙuri. Dan ki samu ki shigo gidan nan ne ni na yadda zan fita ne auren dole. Dan ya fiye min akan sai bai auri Zabiya. Ki yi haƙuri da duk wani boransa, ko ba komai mu muka yi nasara.
Zai gaji ya sauko insha Allah. Fa'iza dai bata ce komai ba, dan Allah Allah take mama da Nusaiba su tafi, a bata daga ita sai mijinta don ta san matsayinta. Sai dai bata gama tunaninta ba ya shigo cikin falon haɗe cikin wata shuɗiyar gezina mai maiƙo yana faɗin, "Mama, kin shirya ne mu wuce?" Da sauri ta cire kai ta dube shi a razane. Shi ma ya kalle ta kadaran kadahan, sannan ya ce, "Zan kai su Zaria ne, can gidan mama, sai idan Allah ya kai mu gobe zan dawo." Take idan Fa'iza ya cika da hawaye, amma sai ta yi ƙoƙarin mai da su. Kuma yadda ya haɗe fuska, mama ma kasa ce masa komai ta yi. Ta so ta ce ya kira Malam Sa'idu ya kai ta, amma sai ta tana gara sai ɗin ya kai ta, tunda shi ne ya zama kamar mariƙinta. Saboda gudun fallasar hawayenta, Fa'iza ta miƙe da sauri ta koma sassanta, zuciyarta na ta farfasa. Me sai yake nufi? Ranar ta farko tare da shi bayan jiran kusan shekara 4, amma ya barta ta kwana ita kaɗai? Hakan ce kuma ta faru, dan bai bi ta kanta ba suka ɗauki hanyar Zaria cikin Electra ɗinsa shi da mama. Nusaiba ma cewa ya ba za ta bi mama ba sai wani satin, ta zauna a gurin Fa'iza kafin ya dawo. A kan hanyarsa ta zuwa Zaria ko wai ɗani yake wa mahaifiyarsa nasiha akan zaman aure. Faɗi yake zamanta a ɗakin aure shi ya fi mai kwanciyar hankali akan siyasarta. "Dadi mutumin kirki ne, idan kika kwantar da hankalinki za ki ji daɗin zama da shi. Mutum ne mai ilimi kuma mai matuƙar sauƙin kai. Sannan kuma kin ga kullum muna tare tunda ni ma ina Zaria. Ga mamana ga babana kuma a tare da ni. Me ya fi min wannan daɗi da kwanciyar hankali?" Mama ta ce, "Duk na ji sai zan yi komai don kai. Ni dai fata na ka riƙe Fa'iza da amana." Wannan karan bai ce komai ba, sai ya ɗauko wani zancen daban. "Na yi waya da Dr. Turaki akan appointment ɗinmu na yau da bamu samu mun je ba. Amma ya ce min yana zuwa shika duk ranar Alhamis. Don haka zan gaya wa Dadi Alhamis da safe zan zo mu je wajen shi. Na san ƙarshen ta dole a ce sai kin yi Google." Mama ta yi dariya tana gode wa Allah cikin ranta da ya bata Sayib. Dan banda zancen Zabiya bai taɓa ɓata mata rai ba. Duk da suna da bambancin ra'ayi da aƙida akan abubuwa da dama. Sun isa Zaria lafiya. Tun daga gate suka tarar da Dadi Barista yana jiran su. Ya sha wanka, ya sha Filtex ɗinsa, ya yi kyau matuƙa, ya fito a sabon ango fes da shi. Kai idan ka gan shi ba za ka ce ya yi shekaru 60 da ‘yan kai ba. Duk wannan duniyancin na mama yau da suka haɗa ido da Barista Ɗalha, sai ta ja mayafi ta rufe fuskarta. Shi da kansa ya buɗe mata ƙofar motar ta fito. A haka suka ƙaraso falo, Dadi na musu sanu da hanya. Kukunsa ko ya shirya musu dina ta musamman tun kamun su iso. Don haka bayan sun yi sallah da suka yi ta a jam'i, tebur suka hau shi da Saib. Yana tambayar sa me yasa bai taho da Fa'iza da Nusaiba ba. Ya ƙara da faɗin bai yi daidai ba da ya bar Fa'iza a wannan ƙaton gidan a kuma wannan daren. Jin haka sai biya taɓa kafar Dadi Barista, waye ya shiru kada mama ta ji. Dama mai neman kuka ne, balle an jefe shi da kashin awaki. A cewarsa ba Fa'iza ya gina gidansa na gonar ganye ba, kuma ba shi da mahallin da zai kai ta bayan gidan ubansa. Aƙalla gidan ba za a rufe shi babu kowa ba. Shi yasa ya canza tunaninsa ma na Nusaiba ta yi zamanta a can, kar ta dawo gaban mama. Dan za ta fi mai da hankali ta fito da miji idan kewar maman ta ishe ta. Hakan ya sa Dadi ya yi shiru, sai suka ci gaba da wata hirar daban. Bayan ya nuna mama ɗakin da yake mallakinta, wato ɗakin marigayiya Hajiya Salma. Ya zuba mata komai sabo daidai ƙarfinsa, don ko tsinke ya ce bai yarda su zo da shi ba. Wai ita kaɗai ya aura, kuma ita kaɗai Saib zai kawo masa, sai suturarta. A bakin Dadi Saib yake jin cewar Fa'iza ta yi graduating watanni 3 da suka wuce daga jami'ar Bes, kuma tana jira ne a kira ta hidimar ƙasa. Wannan ce rana ta farko da ya zo Zaria amma bai kwana a gidan Dadi Barista ba. Dan nasa gidan ya tafi, duk da ba a kammala ba, amma ya gyara ɗakin baccinsa daidai buƙatarsa. Ko da ya zo bacci bayan ya karanta addu'ar kwanciya bacci, ya roƙa wa mahaifinsa gafarar Ubangiji, ya kuma roƙa mama da Dadi zaman lafiya. Addu'arsa ta gaba ita ce, Allah ka bayyana min Hasna'u ba tsimi ko dabara ta. Allah kai ne mahallicin sammai da ƙasai, kuma mahallicin zuciyar da ke cikin ƙirjina. Kai ka nufe ni da so da ƙaunar miskiniya Hasna'u. Ina roƙonka ya Allah, idan Hasna'u tana raye, Allah ka bayyana min ita. Jikina bai taɓa bani ba ta raye ba, don kullum sai na ganta a cikin mafarkina. Wani irin wahalallen bacci sai biye, kuma cikinsa sai ya ƙara ganin Hasna'u cikin kyakkyawan yanayi, wanda ya fi na kullum tsayawa a zuciyarsa. Wajajen ƙarfe 10 na safe mama ta kira shi. Yana ɗaga tun kafin su gaisa ta ce, "Ina fatan dai ka ɗauki hanyar Kano." Murya a dashe ya amsa, "Yanzu dai zan tafi mama." Tafe yake akan hanyarsa ta koma Kano, zuciyarsa na wani irin harbawa. Idan ya tuna wata zai je ya tara yau a ɗakinsa, a kan gadonsa, matsayin matarsa kuma ba Hasna'u ba. Shin me ya shirya wannan rana? Shi ne abin da bai sani ba. Bai taɓa tsara rayuwarsa haɗa jiki da kowace mace ba bayan Hasna'u. Haka ita kaɗai ta wa kansa. Ita kaɗai zai iya bawa soyayya ta zuciya da ruhi. Baya ɗaukan kansa namiji a gaban wata mace in dai ba Hasna'u ba. Sannan ya san rayuwar auratayya tsakanin ma'aurata ba ta yiwuwa idan dai babu irin soyayya da yake wa Hasna'u. Amma sai Fa'iza ta ƙaryata shi.
Domin a cikin wannan daren sai da ta san yadda ta yi ta karɓa kanta haƙinta. Ta hanyoyi na hikima da kisa da aka ce da shi ake haihuwar kowace mace. Ta fahimtar da shi abin da bai sani ba, cewa tsakanin mace da namiji ba lalle sai da soyayya ba. Kasuwar biyan buƙata ce, babu kuma yadda ɗan adam ya iya yi da ita inda yana da cikakkiyar lafiya kuma yana da mata ta halali. Sai dai kawai a ce babu shauƙi mai ratsa zuciya, babu maganaɗisu mai keta ruhi, kuma hakan bai sa wani matsayi nata ya canza daga zuciyarsa ba, duk da uban kayan ɗa'a da uwarta ta danƙara mata. Babban ma abin tashin hankalinsa shine samun Fa'iza da ya ba a cikakkiyar budurwa ba, duk da kwaskwarima da uwarta ta yi mata. Shi likita ne, wani abu makamancin wannan ba zai lulluɓa a gare shi ba, kuma bai yi shiru ba sai da ya mata tambayar da ta girgiza ta bayan lafawar komai a tsakaninsu. Ya dube ta a wulakance yana faɗin, Allah ya sa ba HIV ɗin da na yi kaina fata kika kwaso kika shafa min ba, sannan ki sa a ranki ban same ki yadda na zata ba. Aure kuma yanzu na fara shi cikin yardar Allah, tunda ke ɗin da ke mama ta gani kin yi daidai da rayuwata. Ban tambaye ki ko da wa kika yi tarayya ba, ko kuma ya aka yi hakan ta faru, saboda wanda kake kishi shi zaka yi wa wannan tambaya. Sauran kuma tsakaninki da ubangijinki ne. Ni dai sai a karo na biyu ina mai ƙara jaddada miki cewa zaman mahaifiyata kike yi, shi kuma zaki ci gaba da yi har zuwa ranar da zan ga Hasna'u. Fa'iza ko kamar ta ɗaga hannu ta kwara da ihu, amma ta san ba ta da ta cewa wai ɓarawo a hannun mata. Ishak ya cuce ta, shi ya lalube ta a mota da sunan soyayya, kuma a gyaran da mama ta sa aka yi mata har a Dubai, bata taɓa zato zai gane ba. Ko ya zai ji idan ya ji cewar ba sau ɗaya ba ne ba kuma sau biyu ba? Ai kawai ta karɓi faɗuwarta da ƙasƙancin da ya bata na cewar zaman mama za ta yi. Ya fi mata alkhairi akan tone-tone, idan har zai ci gaba da zama da ita yana bata wannan soyayyar. Ya yi niyyar yin kwana 3 ne a Kano, amma wannan bakin cikin ya sa shi washe gari ya juya zuwa Kaduna tun ma kafin Fa'izan ta fito da safe. Ya bar wa Nusaiba sallawan kuɗi ta bata da kuma duk abin da za su buƙata. Nusaiba ta yi mamaki sosai, musamman a yadda fuskarsa take. Wani ango ne za a kawo masa amarya ya kwana ɗaya ya tsallake ya barta? Amma da ta tuna waye Sahib da kuma abin da ya gaya mata kwanan baya dawowarsa akan Zabiya, sai ta gane lalle an kashe maciji ne, amma ba a sare kansa ba. Matuƙar Hasna'un nan na a cikin zuciyar Dr. Sahib. Tarihi zai maimaita kansa. Hasna'u mai gilashi. Allon da ke kafa a ajin irin farin nan ne na zamani da ajujuwan jami'a ke amfani da su. Hasna'u ma na jerin ɗaliban da ke kallon allon yayin da take kwafar rubutun da malamin sa da maka a kwamfutarta. Amma sai yake mata dishi-dishi a idanunta, wanda ya sa ta kai hannunta ta shafa fuskarta don kokwanton ko gilashinta yana nan a idanunta. Amma sai ta ji yana nan a tsakanin dogon karan hancinta. Ko da yake ba tun yau ba ta ga kamar ƙarfinsa kullum ragewa yake. Abin da bata sani ba shine lifespan ɗin gilas ɗin ne ya cika har ma ya wuce, ko kuma ta manta da Dr. Turaki ya gaya Saif cewa bayan shekaru 2 za a riƙa canzawa. To ita yau shekara 4 kenan tana more gilashin, wanda shi kaɗai ya rage mata a muhimman abubuwan da take kallo suna tuna mata da Saif Mako. Kamar da yadda ya bar abubuwa da yawa a cikin rayuwarta masu wuyar mantawa, komai daɗewar zamani da canzawarsa. Amma ba kamar gilashin idonta, wanda shi ya jagoranci duk wata kyautatawa da yawa rayuwarta. Sahib Mako. Shi ya faɗo a ranta a daidai lokacin da ta ciro gilashin daga idonta tana kallonsa. Tamkar mai son ta hango inda ya daina aiki daidai a jikinsa ta gyara, ko Sahib ɗin za ta hango a cikinsa oho. Ba ta sa rabuwa da gilashin a bisa dalilai da dama, kuma ta san zuwa asibiti na nufin canza gilashin, shi yasa take ta kafa kafa da abinta, gami da ririta shi. Amma yau ya zo gejin da ba zai ji lallashi ba. A daidai lokacin Aliya ta shigo ajin ta tadda ita ta nisa a tunani, tana ta faman jujjuya gilashin nata a hannu. Aliya ta ɗan zungure ta tana faɗin, kin gama ne mu wuce hostel? Sai ta yi firgigi tana tattara takardunta, sannan ta ce kin ga rubutun ne ma gaba ɗaya bana gani. Zo mu wuce kawai. A hanyarsa ta koma hostel ko ta yi tuntuɓe ya kai su uku. Daga ƙarshe sai Aliya ce ta kama hannunta tana faɗin, oni gaskiya dole a miki sabon gilas. Eh wallahi Aliya, ni ma hakan na gani, amma bana son rabuwa da nawa. Aliya ta ce to ai za a miki amfani da frame ɗinsa ne, sai a cire miki kwalbar kawai a sake. Tunda dai dole ne ki riƙa kula da idonki akai-akai. Kuma nan kusa ban je yaushe kika je aka duba miki idon ba. Tunda muka fara karatu ban gani ba. Don haka tunda Alhamis ba mu da lecture, sai mu je asibitin Shika ki ga likitan ido. Ba mu sa Hasna'u ta yadda, don ta san rayuwa babu gilashi ba zai yiwu a gare ta ba. Wannan shine babban ƙalubalen Zabiya dama, wato taɓa lafiyar idanu. Zuwa yanzu Hasna'u Daba ita ce overall a ajinsu, don Allah ya ba ta fikira da basira. Wannan ne kuma yasa ɗaliban ajinsu da yawa suke girmama ta duk da nakasarta. Haka malamai kowa idan ya shigo ita ke fara kulawa. Idan tambaya suka yi sun fi son su fara ji daga bakinta kafin kowa. Da a ce Hasna'u mai cikakkiyar lafiya ce, lallai da hakan ya jawo mata ƙyashi da hasada a wajen sauran ɗalibai 'yan uwanta. Amma maimakon hakan, 'yan ajinsu da yawa sun ƙulla ƙawance da ita, Suna kuma neman taimakonta akan duk abin da ya shige musu duhu a harkar karatunsu. Ranar Alhamis da sassafe suka shirya don tafiya asibitin Shika. Aliya ce za ta raka ta, kuma ita ma tana so a duba mata haƙorinta da ya dame ta da ciwo. Da haka sai da suka fara zuwa aka cire wa Aliya haƙorin, bayan sun kama layi a inda za su ga likitan ido. Sannan suka koma suka zauna suna bin layin ganin likitan. Hirar da wasu mutane biyu ke yi a kusa da Hasna'u ne ya ɗauki hankalinta. Ai likitan da za mu gani visiting doctor ne, ba a nan yake ba, daga Aminu Kano yake zuwa nan duk Alhamis. Kuma an yi ittiƙafin duk arewa babu na biyunsa a fannin ido. In kina jin ana Dr. Abubakar Turaki Gaya, to shi ne. Cikin mamaki Hasna'u take sauraron su. Idan har za ta iya tunawa, shekaru 4 baya, da Turaki ne wanda Uncle Saib ya kai ta wajensa, ya yi mata gilashi a Aminu Kano. Kasancewar sun daɗe da kama layi, ba su jima a zaune ba na ciki suka fito su kuma suka shiga. Da Turakin ne da gaske, yana nan yadda ta san shi, kyakkyawan namiji. Shi ma da ya ɗago daga rubutun da yake ya dube ta sai ya gane ta, dan ba shi da mantuwa ko kaɗan. Yarinyar nan ce mai ocular albinism wadda aka taɓa kawo masa daga ƙauye. Canjin rayuwa da ta samu da ɗan tsayin da ta ƙara bai hana shi gane ta ba, saboda nakasarta. Da hannu ya nuna mata wurin zama yana amsa kiran da ya shigo wayarsa a lokacin. Ku ƙaraso daga cikin mana Dr. Saib, ai ina nan. Sunan da ya ambata ne tafi tare da bugun zuciyar Hasna'u da saukan numfashinta da wani irin sauri, kuma hakan ya daidai da murɗa ƙofar ofishin aka shigo. Dr. Saib Bello Wammako ya bayyana a ofishin cikin shigarsa ta grey Italian suit. A bayansa kuma hamshakiyar mamansa ce Hajiya Munira Wammako. Idansa bai sauka akan kowa ba sai kan fuskar Hasna'u, wadda haskenta ne ya ja hankalinsa zuwa gare ta. Idansa suka sarƙe cikin na juna cikin wani irin ɗoki. Aka rasa wanda zai iya janye idansa. Wannan kyawawan idanun nata masu kalar bulu da kullum suke farautar shi, cikin mafarki ko a farke, kullum sai sun zo masa sun wabci mafarkansa. Shi yasa yanzu ma bai gasgata cewa ita ce a zahiri ba, saboda ya saba da irin wannan shafcin gizon batun yau ba. To amma kallon da take masa ya fi kama da zahiri, ga kuma muryarta da take ta ƙoƙarin harɗewa a lokacin da take ƙoƙarin furta sunansa akan siraran leɓanta. Uncle Sahib. A hankali Sahib ya tattaki ya ƙarasa gabanta, hannayensa duka a cikin aljihun wandonsa. Ya zare farin gilashin idonsa a hankali wanda ba na ƙara ƙarfin gani ba ne. Murya na karkarwa kamar yadda zuciyarsa ke karkarwa ya ce, Hasna'u. Daga mama har Dr. Turaki zuwa Aliya, binsu suka yi da ido suna ta musu kallon rashin fahimta. To amma Dr. Turaki ya tuna, shekaru 4 baya, ƙwarai wannan saurayin shi ya kawo zabiyan na ofishinsa a Aminu Kano, kuma tun lokacin suka tsaya a ransa bai manta da su ba. Wataƙila sun daɗe ba su haɗu ba ne, sai dai kallon da ke cikin idanunsu ya fi gaban na shauƙin juna don sanayya kaɗai, kuma ko a wancan lokacin, muryar Sabi akan Hasna'u da kulawarsa akan al'amarinta ya sha bamban da yadda yake wa kowa. Ko magana zai mata sai ya tausasa murya da girmamawa, wanda tun a wancan lokacin ya kisima abubuwa da dama a ransa a kansu. Haka ko makaho ya shafa ƙwayar idanun Saib, zai shafo damshin ƙauna da soyayyar Hasna'u a cikinsu. Ita kuwa mama nan da nan ta haɗa biyu da uku ya bata ma'ana, kasancewar dama Zabiyu na cikin ranta ba Hasna kaɗai ba. A dalilin Hasna duk inda ta ga Zabiya sai ta jefe shi da mugun kallo. Kar dai a ce wannan zabiyar da ke gabanta a yau da Saib ya fice daga hayyacinsa sakamakon arba da ita, ita ce Hasna'u. Mama ta faɗa a ranta. Sai dai saɓanin tunaninta. Ashe cikin zabiyun ma akwai kyawawa kamar Turawa? Sannan ita wannan ga tsafta ta kama jikinta. Ga wani irin kamun kai da nutsuwa mai ban mamaki a tare da ita. Mama ta ci gaba da kallon Hasna'u, kallo na ƙurilla da ƙoƙarin gano makusar mutum. Amma banda farinta da yayi yawa, bata gano makusarta ba. Idanunta masu kala bulu sun ƙara mata kyau kamar baturiyar ƙasar Poland, irin turawan nan marasa baƙin gashi da ake kira da blonde. Kalar gashinta ne kawai bata yi nasara hangowa ba, amma ta san ba baƙi ba ne siɗik. Kallon kallo ya ƙi ƙarewa tsakanin Saibu da Hasna'u. Sun tsaya suna fuskantar juna, zuciya da idanuwansu na ragaita. Sun manta shaf cewa ba su kaɗai ba ne, ba sa ganin kowa a wurin sai junansu. Kallon da ba su taɓa yi wa juna ba a lokutan baya, yau shi suke yi wa juna a bainar ofishin Dr. Turaki. Tarihi ya maimaita kansa. Domin a nan soyayyar Hasna'u da shi ta samo asali, wato ɗauko ta da ya daga Kacako zuwa asibitin ido yin gilashi. A a a yaushe gamo ƙauna ido da ido ba su gana ba, kai jama'a, amma na taya ku murna. Abokan hira, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.